A masu kalmar sauran mu, barkan mu sake kasancewa da mu a cikin tashar mu ta Aswa 24 TV, gaskiyar zance. Ga takaitattun labaran mu. A Najeriya kuwa, ƙungiyoyin mata sun sake tashi tsaye wajen neman ƙarin dama a siyasa haɗe tattalin arziki. Wannan na zuwa ne yayin da aka yi taron shekaru 30 na Beijing da aka yi akan 'yancin mata, wanda aka tattauna akan matsalolin da ke hana mata samun wakilci mai kyau a gwamnati. Ƙungiyoyin sun buƙaci gwamnati ta samar da tsare-tsare na musamman domin tallafawa mata wajen samun kuɗi, ilimi da damar shiga manya-manyan mukamai. Gwamnatin Canada ta bayyana cewa daga shekarar 2026 za ta ƙaddamar da sabon shirinta na karɓar likitoci cikin gaggawa domin samun ƙarin ma'aikatan lafiya daga ƙasashen waje. Wannan shiri zai ba likitoci damar samun izinin zama na dindindin cikin sauƙi tare da cike gurbin ƙarancin da ƙasar ke fama da shi. A jihar Ogun, rundunar 'yan sanda ta kama wani mutum da ake zargin sa da sayar da maganin bogi na fibroid. Rahotanni sun ce maganin ya ƙunshi caustic soda a ciki, abin da ya ja babbar matsala ga wata mata da ta sha har ya ƙone mata ciki. 'Yan sanda sun gargaɗi jama'a da su guje siyan magunguna daga wuraren da ba amince musu ba. Waɗannan su ne takaitattun labaran da kuka samu daga tashar mu ta Asra 24 TV, gaskiyar zance, tare da ni naku har kullum, Alwan Sale Muhammad. Mu huta lafiya.